Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri namu mai suna Najeriya a makon jiya, wanda ni Fatima Badamasi Ishaq zan gabatar. An cimma yarjejeniya a wajen taron Fulani da ƙabilar Yarbawa da aka gudanar a Akure, babban birnin jihar Ondo. Ɓangarorin sun cimma yarjejeniya a Litinin ɗin makon jiya game da zaman Fulani a yankin ƙabilar Yarbawa, musamman a kan sha'anin kiwo a gandun dazuzzuka a yankin kudu maso yammaci. Sun amince da buƙatu 13 da suka haɗa da hana kiwo cikin dare da mamaye dazuka na gwamnati da kuma kiyaye shekarun kiwo. A ranar Talatan makon jiya, Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sanar da sauke manyan hafsoshin sojin Najeriya, wani abu da ya zo wa 'yan Najeriya bazata. Shugaban ya naɗa sabbin manyan hafsoshin sojin waɗanda suka haɗa da Janar Leo Irabor, shi ne aka naɗa babban hafsan tsaro, sai Janar Attahiru babban hafsan sojan ƙasa, sai Rear Admiral AZ Gambo babban hafsan sojan ruwa, sai Air Vice Marshal A.O. Amiyo babban hafsan sojan sama. Hafsoshin sojan da aka yi wa ritaya sun ƙunshi babban hafsan tsaron ƙasar Janar Abayomi Olonisakin da babban hafsan sojan ƙasa Janar Tukur Buratai da babban hafsan sojan ruwa Vice Admiral Ibok Ekwe Ibas da babban hafsan sojan sama Air Marshal Sadiq Abubakar. A ranar Alhamis ɗin makon da ya gabata, rahotanni daga jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya suka ce an kai hari ƙauyen Kungi da ke yankin Birnin Gwari, kuma rahotannin sun bayyana an yi awon gaba da mutane sama da 30 a harin, sannan kuma mutum ɗaya ya rasa ransa. Ganau ɗin ya bayyana cewa a cikin waɗanda aka sace akwai maza da mata har ma da ƙananan yara. Ya ce har da jikokinsa guda uku a cikin mutanen. Yankin ƙaramar hukumar Birnin Gwari ya daɗe a halin rashin tsaro. Yankin ƙaramar hukumar Birnin Gwari ya daɗe a halin rashin tsaro na hare-haren 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa. Dubban mutane ne ke tserewa daga ƙauyukansu daban-daban na yankunan ƙananan hukumomi ciki da Birnin Gwari, inda suke neman mafaka a garin Buruku na jihar Kaduna a arewacin Najeriya. A ranar Laraba ne Rundunar Sojin Najeriya ta sanar da aike sojoji mata 300 zuwa hanyar Kaduna zuwa Abuja domin shawo kan matsalar masu garkuwa da mutane a kan hanyar. An kwaso sojoji matan ne daga Runduna ta 1 ta sojin ƙasar da ke jihar Kaduna, kuma an haɗa su da Rundunar Sojin Ƙasa ta mata domin yin aiki tare. Gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufai ya karɓi tawagar matan waɗanda ita ce rukunin farko da za su zauna a masaukansu da ke Kakawa a kan hanyar ta Abuja. El-Rufai ya ce matsalar tsaro da ta addabi hanyar za ta zama tarihi a nan ba da jimawa ba, domin kuwa matan za su yi ƙoƙari wajen kawar da ita. A wata tattaunawa da ya yi, Kwamishinan Tsaro na Cikin Gida Jihar Kaduna Samuel Aruwan ya ce matan dai gwaraza ne da suka yi gwaninta a kan ayyukansu a wasu fannoni daban-daban. A ƙarshe, a makon da ya gabata, ƙungiyar Transparency International ta fitar da rahotonta na shekara-shekara inda ta ce Najeriya ce ƙasa ta biyu cikin ƙasashen da aka fi tafka rashawa a Yammacin Afirka a shekara ta 2020. Wannan na nuna cewa rashawar da ake tafkawa a ƙasar ya ƙaru kamar yadda rahotonta ke nunawa cikin shekara biyu. Najeriya dai na bin Gini Bissau, wacce ita ce ta ɗaya a ƙasashen da aka fi tafka rashawa da cin hanci. Da wannan labari shirin namu na wannan mako ya zo ƙarshe. A madadin waɗanda.
Waɗanda suka taimaka don ganin wannan shiri ya zo gare ku. Ni taku har kullum Fatima Badamasi Ishaq nake cewa mu tara mako mai zuwa.